Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a labaran gidan talabijin na jihar Zamfara. Yau muna Juma'a 21 ga watan Agustan shekara ta 2026, wanda ya daidai da 8 ga watan Rabiu Awwal 1448 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko ga kanun labaran namu na yau. Gwamna Dauda Lawal ya yi alkawarin ci gaba da gudanar da aiki kula da lafiya kyauta. Hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi za ta fara gudanar da aikinta a yanar gizo. Ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi alkawarin mayar da tallafin man fetur idan aka zaɓe shi a shekara ta 2027. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta dakatar da ciniki da Iran sakamakon matsin lambar Amurka. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran namu na yau. Gwamnatin jihar Zamfara ta yi alkawarin ci gaba da gudanar da aiki kula da lafiya kyauta a faɗin jihar. Gwamna Dr. Dauda Lawal ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis yayin da ya karɓi rahoton kwamitin aikin lafiya ƙarƙashin jagorancin Farfesa Mungadi a fadar gwamnati da ke Gusau. Gwamnan ya ce gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen inganta harkar lafiya, inda ya yaba wa kwamitin bisa jajircewa wajen cimma burin da aka sanya a gaba. Yayin gabatar da rahoton, Farfesa Mungadi ya yaba da jajircewar gwamna wajen farfaɗo da harkar lafiya. Ya bayyana cewa sama da marasa lafiya 7,000 ne suka amfana daga wannan shiri a faɗin jihar, kuma an samu sakamako mai kyau. Hukumar ma'aikata kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara ta ce za ta samar da kwamitoci ga jami'anta na ƙananan hukumomi domin su yi aiki daidai da zamani. Shugaba hukumar Alhaji Aminu Aliyu Mafara, wanda kwamishina na biyu Alhaji Anas Iliyasu bin Ninsin ya wakilta ni, ya sanar da hakan yayin hannunta takardar shaida ga mahalartar taron horaswa na kwana 3 da aka gudanar a ranar Alhamis a hukumar. Alhaji Mafara ya ce za su sauya tsarin mulki zuwa na yanar gizo domin ƙara inganci da tabbatar da gaskiya. A jawabinsa, sakataren hukumar Barista Shafi'u Buhari, wanda darakta na gudanarwa Alhaji Muktar Sani Bukkuyum ya wakilta, ya buƙaci mahalartar su yi amfani da abin da suka koya. Maryam Ɗan Azumi daga jihar Gombe ta lashe gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta duniya da aka gudana a birnin Makka. Maryam, wacce ɗaliba ce a makarantar Islamiyya ta Abubakar Sadiq, ta samu kyautar kuɗi sama da naira miliyan 107. Wannan shine karo na farko da aka baiwa mata damar shiga gasar tun bayan shekara 46 da aka fara ta, inda mahalarta 334 daga ƙasashe 133 suka halarta. Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya taya Maryam murna, inda ya ce nasarar ta alama ce ta hazaƙa da ladabi a jihar Gombe. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce zai mayar da tallafin man fetur idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Atiku ɗan takarar shugaban ƙasa ne a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, ya bayyana hakan a cikin wata hirar ranar Laraba. Ya ce cire tallafi da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta yi bai haifar da ci gaba a fannin lafiya, ilimi da tsaro ba. A labaran wasanni kuwa, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya sake jaddada ƙudurinsa na bunƙasa ƙwallon ƙafa da sauran wasanni. Gwamna ya bayyana hakan ranar Alhamis yayin da ya karɓi shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Alhaji Ibrahim Musa Gusau da sauran jami'an fadar gwamnati da ke Katsina. Ya ce gwamnatinsa ta mayar da hankali wajen bunƙasa wasanni, musamman ƙwallon ƙafa, domin samar da matasa damar gano da haɓaka baiwarsu. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE ta dakatar da hulɗar cinikayya da Iran. Sanarwar ta zo ne yayin da Amurka ke ƙara matsin lamba kan Tehran, inda shugaban Donald Trump ya ƙaddamar da sabon shiri na kassara tattalin arzikin Iran. UAE ita ce babbar ƙasar da Iran ke samun kayayyaki daga gare ta. A shekarar 2024 cinikinsu ya kai dala biliyan 28, galibi kayayyaki da aka sake fitarwa kamar wayoyi, abinci da sauransu. Masana na ganin wannan mataki zai yi illa da tattalin arzikin Iran, amma ba zai hana kuɗaɗen man da ake safara tsari a bankunan UAE ba. Ta kuma zargi Iran da kai hare-hare kan jiragen ruwan ta a Tekun Hormuz kwanakin baya. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin shugaban sashen labarai Jamila Musa Kanuma, sai babban editan da ya tace mana labaran daga harshen Turanci zuwa harshen Hausa, Mas'ud Ibrahim Bungudu, sai injiniyan da ya sada ni da ku, Zaharuddin Yan Shattima, ni Fatima Abubakar Kasharuwa nake cewa mu wani lafiya.